Jama'a, assalamu alaikum. Ga muhimmiyar sanarwa ga jama'ar jihar Kano daga ni kwamishinan rundunar 'yan sanda ta jihar Kano akan shirin ba da tsaro ranar miƙa mulki ga zaɓaɓɓen gwamna a ranar 20 ga watan Mayu na 2023. Akan haka ne ni kwamishinan 'yan sandan jihar Kano nake gargaɗi da kakkausan murya ga duk waɗanda suke da wata manufa ta zagon ƙasa da su janye kansu daga bin irin wannan manufar. Rundunar tana kuma gargaɗin magoya bayan irin waɗannan mutane ko sojojin gonarsu waɗanda ke da tsatsauran ra'ayi na siyasa da cewa su ma su janye wannan mummunan aƙida ko shirin nasu. Haka zalika, jama'a su sani cewa hukumar 'yan sanda ba za ta amince da duk wani yunƙuri na haifar da tashin hankali ko aniyar kawo cikas ko kuma haifar da ruɗani a cikin takun rantsarwar, musamman ranar da za a yi bikin rantsar da gwamna a ranar 29 ga watan Mayu na 2023. Bayan haka, duk irin waɗannan mutane da ke neman aiwatar da kowane irin yunƙuri da suka saɓa wa tsarin dimokuraɗiyya da tsaron al'ummarmu su san cewa rundunar 'yan sanda za ta yi tsayin daka ta haɗa kai da sauran jami'an tsaro, kuma ba tare da la'akari da ra'ayin siyasarsu ba, domin tabbatar da an ladabtar da su gaban kuliya. Kuma muna tabbatar da ƙudurin dukkan jami'an tsaro da cewa a dunƙule muke, za mu tabbatar da kwanciyar hankali da kuma kare ƙaddarorin jama'a da gwamnati da kuma tabbatar da nasarar gudanar da bikin rantsar da sabon gwamna cikin ƙoshin lafiya. Mun lura cewa bikin rantsar da gwamna a wannan mataki na jiha muhimmin abu ne da kundin tsarin mulki ya tanadar domin ɗorewar tsarin siyasar mu a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Akan haka ne rundunar 'yan sanda take cewa tana da haƙƙin kare dimokuraɗiyya da kuma bin diddigin tsarin mulkin ƙasa. Saboda haka ni kwamishinan 'yan sanda nake tabbatar da dukkan al'ummar jihar Kano cewa mun aminta da tsarin dimokuraɗiyya kuma za mu kare ta ko ta halin ƙaƙa, musamman ranar 29 ga watan Mayu na 2023 mai zuwa. Rundunar tana tunatar da jama'ar Kano cewa dokoki da tsarin mulki ya ba 'yan sandan Najeriya damar su tabbatar da ingantaccen tsaro kamar yadda suka yi lokacin zaɓe wanda ya haifar da tabbatar da zaɓaɓɓun 'yan takara da kuma ba da tabbacin gudanar da bukukuwan rantsar da su cikin nasara. Don haka za mu gudanar da wannan aiki ba sani ba sabo, kuma duk wanda ya tsaya a kan hanyarmu za mu kawar da shi kuma za mu gurfanar da shi a gaban kuliya domin kare martabar ƙasarmu da ingantaccen tsarin siyasa. Ni mai sanarwa CP Muhammad Hussein Gumel, na gode.